Dakata in faɗa ma waye malam na annabi, dan ka gane cewa malam komai ya faɗa ma maza kawai ka bi. Dan saurare ni domin ka gane Malam Usama na annabi. Ɗan baiwa ne a ɓangarori da yawa, malam mu dai mun bi. Kwai ilimin addini da hadisi kuma masani akan rayuwa. Masana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mata Masana Tauraron Ɗan Adam. Insha Allahu rabbi, yau za mu karatu ne a cikin karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Zadul Zaujaini, hadisin da yake magana akan auren raki da dama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tara hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ta magana akan aure. To insha Allahu rabbi, yau za mu yi bayani tashi. In ban manta ba, a karatun baya mun tsaya wato ainihin a hadisi na 19. To insha Allahu rabbi za mu ci gaba, za mu tashi akan hadisi wato ainihin na 20 cikin wannan littafi na Zadul Zaujaini. Idan wannan ne shigon ka wannan tasha ta farko, ka danna liking, ka danna subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da bidiyoyikan mu da zarar mun daura insha Allahu rabbi. To za mu ci gaba da karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau insha Allah. Wato jama'a da yawa ya kamata a dinga duba wani abu. Idan aka ce harka ce ta Allah da manzon Allah, za a ga mafi yawan mutane ba su cika tsayawa su yi liking ko su yi subscribing ba. To yan uwa, a nan duniya ake guzurin kiyama. Kuma abin da ya sa muke wannan karatu, kar mu ga muna kawo abubuwan da za a fa'idantu, a samu kuɗi ko a samu wani abu na rayuwa, ba mu kuma kawo abin zai fa'idantar da mu a cikin addini ba, da kuma abin zai ciyar da mu gaba akan ma'amala ta auratayya. Shi yasa muke kawo wannan karatun hadisin. To ya kamata yan uwa a dinga daurewa dai a dinga yin liking na wannan karatu saboda tabbacin cewa kuna jin daɗi kuma kuna amfana insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Al hadisul 20, hadisi na 20. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce: Kuntu agtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance muna yin wanka da ni da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun kasance ko kuma na kasance muna yin wanka da ni da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Nana Aisha ko kowa ya san matsayinta a wajen manzan Allah, matar manzan Allah ce, yar lelen manzan Allah ce, ta gaban goshin manzan Allah ce. To Allah ya kara mana ƙaunarta, Allah ya bar mu da san su gaba ɗaya, Allah kuma ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu albarkar masu albarka, matan manzan Allah, Allah ya kara yarda da su baki ɗaya. Nana Aisha take ba da labari: kuntu agtasilu, na kasance muna yin wanka, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya guda ɗaya, a cikin ƙwarya guda ɗaya, ma'ana dai a cikin bokiti ɗaya a yanzu. To min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya guda ɗaya, takhtalifu aidina fihi, hannun mu yana yin saɓani a cikin sa, ma'ana hannun mu yana taɓa na juna, wannan ya sa hannu, wannan ya cire. Kun ga zaka ga in wannan ya sa hannu ya cire, wannan ya sa, to shine kamar hannun mu yana saɓani a cikin wannan wato ainihin botikin, ko kuma in ce wannan ƙwarya, tunda a zamanin su ƙwarya ne. Fihi, a cikinsa, minal janabati, na daga wankan janaba, sai ka ce wankan tsarki, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ladabi ga halaran manzon Allah. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisi na cikin Sahihul Bukhari a cikin hadisi na 301. Idan kuma mu duba Sahihul Muslim, shine hadisi na wato ainihin 297. To zan ƙara maimaitawa kuma sai mu faɗi menene hadisin ya ƙunsa a taƙaice. Al-hadis al-20, hadisi na 20.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce, na kasance muna yin wanka da ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kuma ƙwarya guda ɗaya, ko ka ce a cikin botiki ɗaya. Muna yin wanka tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bokiti ɗaya. Har ma ta ƙara da cewa hannunmu yana saɓani a cikinsa. Me ma'ana hannun yana saɓani a cikinsa? Wannan ya sa hannu, wannan ya cire. Muna yin wanka tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga abin da yake koya mana inda manzan Allah aka iya zama da mata. Don haka idan kana da mata, ba laifi ba ne don kun shiga ban ɗaki kun yi wanka tare, kun yi wannan yana ma ƙara soyayya da sauransu dai. Tunda matarka ce, sirrinka ce. E, to kun ga, don haka masu saɓani aka yi sai mu gane wannan ba laifi ba ne ka shiga ku yi wanka tare da matanka, ta cuɗa ka cuɗa ta ma, wannan babu laifi in dai matar taka ce. To kun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowa kunya, ya fi kowa tarbiyya, duk wani abu kuma daga wajensa aka gani. Amma saboda me? Saboda ya koya mana yaya ake zama da iyali sallallahu alaihi wasallama. Kai, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya lamunce mana ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a can garin Madina. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah ya mana wannan tagomashi kafin mu bar duniya. Allah ya lamunce mana mu zai mu ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai taba zuwa garin manzan Allah ba, Allah ya kai mu gaba ɗaya, Allah ya kai mu gaba ɗaya, Allah ya kai mu gaba ɗaya, Allah ya kai mu gaba ɗaya dan matsayin manzan Allah. Ai ranan malam, a ran da aka ce ga mu a Madina mun je ziyarar manzan Allah, ai ranan za mu nuna tsantsar soyayya da ladabi. Kawai dai abin da nake so kowa 'yan uwa musulmi ya niyya a ɗaura ɗamarar san manzan Allah. Mu kasance masu san manzan Allah, ba na da'awa a baki ba. Eh, ba da'awa ba, ka kasance masoyin manzan Allah na gaskiya wanda ba na da'awa ba. Kuma soyayyar taka ta zama ba ha'intan manzo, ba ka ha'intan soyayyar kuma. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Hannun mu yana saɓani a cikin sa minal janabati, na daga wankan tsarki. Don haka ba laifi ba ne ku shiga ban ɗaki da matanka ku yi wanka tare. Eh, wannan abin da hadisin nan yake koyawa kenan. Ba laifi ba ne ku shiga ban ɗaki da kai da matanka ku je ku yi wanka tare a cikin botiki ɗaya. To Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. Sai kuma alhadis alhadi wal ishiruna, hadisi na 21, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, ranar ƙarshe. In dai ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, ranar da za a tsaya gaban zatin Allah, ran da gabbai za su dinga magana, ran da baki ba zai ce komai ba, ranar da za ka tsaya fai da fai ga kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, ranar da Allah zai maka hisabi akan duk wani abu da ka aikata mai kyau da kuma mara kyau. To duk wanda ya imani da Allah da wannan rana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu tsaya mu ji mai manzon Allah zai faɗa har yake mana wannan tunasarwa. Manzon Allah ya ce, fala yu'zi jarahu, duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, kada ya cutar da maƙocinsa. Kada ya cutar da maƙocinsa, in ji manzon Allah. Kun ga maƙoci yana da girma. An ce daga ɓangaren yamma gida 40, ɓangaren gabas gida 40, ɓangaren kudu gida 40, ɓangaren arewa gida 40. Kaga aƙalla za mu samu kusan gidaje 40 40 su huɗu, kaga za mu samu aƙalla 160 kenan, duka maƙwabtanka ne. To wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ji manzon Allah, kar ya cutar da maƙocinsa. A gaba ma za mu ji hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, la taqirana jaratan jaratiha walau fi nashatin. Kada maƙociya ta wulaƙanta abin da za ta ba maƙociyanta, ko da ko fata akuya ne, in ta girka dan ƙara ruwa da yawa, ta sa romo da yawa, ta dan ɗiba ta kai mata, saboda haƙƙin maƙwabtaka. To Allah ya bar mu da annabi. Idan wannan na shigon ka dai, ka daure kai mana liking da subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun daura insha Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, to saboda hadisin zadi zaujaini ne, akan maganar ma'aurata ake, sai manzon Allah yake mana ta goma shi kuma, wasu tausu bin nisa'i khairan, ina yi muku wasiya ta alkhairi ga mata, ku yi haƙuri da su, ku tausaya musu, ku ji kansu, ku rahamshe su. Mata suna da rauni.
Mata suna da rauni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana, ina muku wasiya ta alkhairi da mata, ku yi haƙuri da su, ku kyautata musu da inda kuka same su. Saboda me? To gashi nan ma manzon Allah ya kawo. Wastausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya ta alkhairi ga mata. Fa innahunna, domin cewa fa su mata, khuliqana, an halicce su ne, min bal'in, daga haƙarƙari, ƙashin nan haƙarƙari, in ji manzon Allah. Ya ce su mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari ko? To shine manzon Allah yake faɗa. To kun ga ƙashin haƙarƙari ko ai a tankware yake, yayi haka, kowa in ya taɓa nashi nan zai ji. To mata ya an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa inna awada shay'un fi bal'i, kuma mafi karkacewan abu a cikin haƙarƙari a alahu, na samansa, na sama haka ya fi karkacewa. To da shi fa aka yi mata. Da haka din da za ka yi da mace ba za ta taɓa ma daidai da kake so ba, dai ka haƙuri da su. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba mai girmama mace sai mutumin kirki, mai girma, mai daraja. Ba mai wulaƙanta mace sai mutumin banza, wulakantacce, wanda bai san darajar kansa ba. Eh, to kakka zama na haka. A girmama mata kuma a mutunta su, a yi haƙuri da su. Wa inna wada shay'un fi bal'i, shay'in fi bal'i, mafi karkacewan kashi a cikin haƙarƙari a alahu, na samansa. Fa in zahabta tuqimuhu, idan ka tafi ka ce zaka miƙar da shi, ma'ana in ka himmatu, in kana so ka jarraba, ka bari an yanka akuya ko sa, ka ciro kashin, sai ka zo ka ce ka tankwara shi da ƙarfi, ka ce zaka miƙar da shi. Manzon Allah yake mana isti'ara ne wannan, misali ne, nuni ne, misali ake da shi. Fa inna wada shay'un fi bal'i, mafi karkacewan kashi a cikin haƙarƙari na samansa. Wa in zahabta tuqimuhu, idan ka ce zaka miƙar da shi, kasaratuhu, zaka karya shi. Idan ka ce zaka miƙar da shi, sai dai ka karya shi. Wa in taraktahu, idan kuma ka bar shi a inda yake, inda Allah ya yi shi, lam yazal a awaj, ba zai gushe ba a karkace. To haka ita ma mace take, kamar ƙashin haƙarƙari ne, in ka ce zaka miƙar da ita, to fa sai dai ku rabu, sai dai ku rabu. Mace ba za ta taɓa ma yadda kake so ba, iya kirkinka ko iya malintanka, hakan nan duk matsayinka a wajen mace saukewa ake. Ba a cewa wani ne wani kamar ni za a yi min abu kaza, a'a, mata sun wuce nan. A karama kallahu. To Allah ya ƙara muku lafiya, ranku shi daɗe, ko kuma Allah ya ba mu ikon kyautata muku. Manzon Allah ya ce idan ka bar wannan kashin a haka ba zai gushe ba, yana karkace. To don haka shine ma'anar maganar da manzon Allah ya a baya, fastausu bin nisa'i khairan, ina yi muku wasiya ta alkhairi ga mata. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imamu Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadisi ne wato ainihin na 3331, cikin Sahihu Muslim kuma hadisi na 1460 da wato ainihin bakwai da takwas kai. Insha Allah rabbi za a samu wannan hadisin. To zan maimaita shi a harshen Hausa a taƙaice. An karbo daga Aba Huraira, shi kuma ya samo hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira kada ya cutar da makocinsa, in ji manzon Allah. Wannan umarnin manzon Allah ne, umarni ne ba shawara ba. Idan haka mu riƙe makoci da kyau da haƙƙin maƙwabtaka. Allah ya ba mu ikon saukewa. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara, saboda duk wani makocinka bai kai matarka ba, ita ce kullum kuna tare ɗaki ɗaya, gida ɗaya. To da haka manzon Allah yake ƙara mana wasu tausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya ta alkhairi ga mata, ina muku wasiya ta alkhairi ga mata, ku kyautata musu, ku tausaya musu, ku zauna tare da su, ku ji kansu, ku yi haƙuri da raunin da sauransu dai. Domin cewa su mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkacewan ƙashi a cikin haƙarƙari shine ya can sama, to da shi aka yi mata. Manzon Allah ya ce idan ka himmatu ka ce za ka miƙar da ƙashin haƙarƙari, sai dai ka karya shi, in kuma ka bar shi ba zai kushe ba a karkace. To don haka ina muku wasiya ta alkhairi ga mata. Su ma mata kamar ƙashin haƙarƙari ne, in dai ka ce mace sai ta miƙe ta yi ma daidai abin da kake so, to sai dai ku rabu. Idan kuma ka bar ta ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ita, ba fa za ta gushe ba da wannan karkacewar nata. To don haka manzon Allah tunda ya mana wasiya ta alkhairi ga mata, to ya Rasulullahi mun karɓa. Allah ya ba mu ikon sauke haƙoƙin matayenmu. Allah kuma waɗanda ba su da aure kuma Allah ya ba su mataye nagari, matayen su ma kuma Allah ya ba su ikon yi wa mazajen su biyayya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, wannan shine wato ainihin hadisi na 21. Za kuma mu tashi a cikin hadisi na 22 insha Allahu rabbi, wanda yake bayani akan bai halasta mace ta yi azumin nafila ba sai da izinin mijinta insha Allahu rabbi. Kuma za mu bayani sosai kuma kowa zai ji daga baya insha Allah. A wannan shine ƙarshen wannan karatu namu na yau.
A wannan tasha ta mu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, a daure a mana like sana a subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun daura. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka yi daidai, wannan falala ce daga Allah. Abinda muka yi kuskure, abinda kuma aka yi daidai kuma ijtihadi ne irin na malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda kuma aka ji kurakurai daga gare mu ne, mu ne ba mu tsaya mu riƙe karatun da kyau ba. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah kuma ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.